Rasha ta sake kaddamar da wani babban hari a Kyiv, babban birnin Ukraine. Magajin garin Vitali Klitschko ya ce jiragen su na sama sun daƙile fashewar abubuwa da jiragen marasa matuƙan Rasha suka harbo musu ƙasa. Akalla mutum guda ya rasa ransa yayin da wasu wurare kuma suka kama da wuta.
This is the 14th time this month that Kiev has come under attack.
Wakilin BBC ya ce wannan ne karo na 14 da aka kai wa Kyiv hari a wannan watan. Rasha na amfani da jirage marasa matuƙa da kuma makamai masu linzami a wani yunkuri na karya lagon sojojin Ukraine ɗin da ke riƙe da birnin na Kyiv. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan majalisar dokoki a jihar Texas ta Amurka sun kaɗa ƙuri'a tsige babban mai shari'a na jihar Ken Paxton. Ana zargin mutumin, wanda babban aminin tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ne, da wasa da aiki. Kazalika ana zarginsa da amfani da matsayinsa a wajen yin abin da ya ga dama da kuma kyautatawa waɗanda suke bashi goyon baya. To dai Mr. Paxton ya musanta a zarge-zargen da ake masa. Za a cire shi daga kan mukamin na wucin gadi kafin a saurari shari'arsa a majalisar. Mr. Paxton ya kasance jami'i na farko da majalisar dokoki ta tsige daga kan mulki a jihar ta Texas. To dai shugaba Trump ya ce ba a yi masa adalci ba. Dakarun kwata kwana na ƙungiyar RSF a Sudan sun ce a shirye suke a ƙara tattaunawa akan yiwuwar ƙara wa'adin yarjejeniyar tsagaita wuta da sojojin ƙasar. A gobe Litinin ne wa'adin yarjejeniyar da aka cimma tsakanin su da sojojin zai ƙare. Rahotanni daga Khartoum, babban birnin ƙasar, sun ce an samu sararawa a jiya Asabar a birnin, yayin da aka samu gwabzawa a yankunan da ke kudancin ƙasar. To amma har yanzu halin da ake ciki a ƙasar ba zai bayar da damar shigar da kayan agaji ga miliyoyin mutanen da suka makale a babban birnin ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla. A Najeriya ɗazunan ne shugaba Muhammadu Buhari ya jawabin ban kwana ta kafofin watsa labarai na rediyo da talabijin ga al'ummar ƙasar. Inda a cikin jawabin nasa ya taɓo batutuwa da dama. To kai tsaye ina tare da abokin aiki na Salihu Adamu Usman, wanda a bibi jawabin shugaba Buhari. Salihu, shin menene ƙarin bayani dangane da jawabin shugaban Najeriya?
To Aisha, ƙarin bayani dai shine kusan za a iya cewa wannan shine watakila jawabi na ƙarshe da shugaba Muhammadu Buhari ya yi wa 'yan Najeriya a lokacin da yake kan karagar mulki, kuma ya kasa bayanin nasa ne kashi-kashi saboda ya taɓa batutuwa da yawa daga na demokradiyya da zaɓe da kuma nasarar wanda zai gaje shi Bola Ahmed Tinubu da batun tsaro da tattalin arziki da dai sauransu.
A cikin jawabin nasa.
Haka.
To cikin jawabin nasa ya taɓa batutuwa kamar yadda kace da dama da kuma irin nasarorin da ya samu a shekaru 8 da yana mulki, kamar da me da me?
Yau wato kamar abin da ya fi mai da hankali a kan shi da farko shine batun yadda aka gudanar da zaɓukan nan da suka kammala, da inda ya maganar cewa abu ne na nuna ingancin demokradiyya haka ga ƙasar. Sannan ya ce an cimma nasara, an yi zaɓe, waɗanda ba su gamsu ba kuma za su iya zuwa kotu, sannan kuma su rungumi ƙaddarar sakamakon da ka iya, wato da kotuna za su iya bayyana. Ga ma bari ma ki ji abin da yake cewa.
Our democracy provides for, allows and encourages seeking redress for perceived injustices, enabling some candidates.
Yau wato a kin ji yana cewa yanayin demokradiyyar Najeriya ya ba da dama cewa idan aka yi zaɓe, idan baka gamsu ba, akwai kotuna, mutum ya je kotu, a wajen ne za a bi masa kadin haƙƙinsa idan yana ga ba a mishi daidai ba. Don haka ya ce duk wanda ya ga ba a mishi daidai ba a wannan zaɓen da ya kammala kotu. Amma fa ya ƙara da cewa idan kotu ta ba da sakamako ko kuma idan to a mutane su rungumi hukuncin da kotu ta yanke. A magana akan nasarar Tinubu da ya ce abu ne da shi Tinubun ya shafe tsawon lokaci Ya zama shugaban ƙasar Najeriya, so don haka ya cimma burinsa. Sannan ya ce 'yan Najeriya ba su yi zaɓin tumun dare ba, saboda a cewar shi Tinubu shine mutumin da ya fi cancanta ya shugabanci Najeriya. Don haka kuma ya roƙa masa goyon bayan 'yan Najeriya su taimaka mishi domin gani ya gudanar da mulkinsa shi kuma idan ya karɓa yadda ya kamata.
To Salu, baya ga batun dimokuraɗiyya da ya taɓo a cikin jawabin nasa, shin sai kuma waɗanne batutuwa?
To, shugaba Buhari dai a cikin jawabin ya yi maganar tattalin arziki. Kin san yana ɗaya daga cikin abubuwa da dama tun lokacin da ya karɓi mulki a shekarun farko.
To misali irin nasarorin da ya samu a game a ɓangaren tattalin arziki kenan?
Eh, haka.
Kamar da me da me ya ce?
Yauwa, ya yi maganar cewa an samar wa matasa da mata haka sana'o'i da kuma tallafa musu wajen ganin sun fara sana'o'i. Sannan kuma ya yi maganar cewa lokacin da ƙasar nan ta shiga matsalar ko kuma annobar corona, aka rufe wurare da dama, an yi ta tallafa wa 'yan Najeriya da samun abinci, misali irin gajiyayyu kenan a cikin ƙasa haka da sauransu. Sannan kuma ya ce a yunƙurin su na ganin cewa sun tabbatar da inganta tattalin arzikin Najeriya, akwai wasu matakai haka da shi ya ɗauka waɗanda ya ce ba lallai ne masu daɗi ba, watakila sun yi wa 'yan Najeriya zafi, har ma ya ce ya nemi afuwa akan waɗannan matakan, amma dai ya ce an ɗauke su ne domin a inganta tattalin arzikin Najeriya, an ɗauke su ne saboda Najeriya ta ci gaba.
To dangane da ɓangaren tsaro da kuma cin hanci da rashawa, waɗanne nasarori ya ce ya samu a tsawon shekaru 8 da yana mulki?
Haka, a ɓangaren cin hanci da rashawa dai abin da ya fito ya bayani a kai shine yadda aka riƙa dawo da kuɗaɗen da ya ce wasu 'yan Najeriya da sun ɓoye a ƙasashen waje, aka sake dawo da su cikin Najeriya. Ya ce wannan babbar nasara ce da zai iya cewa gwamnatinsa ta samu. Sannan kuma wata nasarar da za a iya cewa ya yi magana kan batun cin hanci da rashawa ita ce yadda 'yan siyasa suke amfani da kuɗi yayin zaɓe. Ya ce matakai da ya ɗauka, an ga a zaɓen nan da ya gabata yadda 'yan siyasa da dama masu kuɗi ba su samu suka yi amfani da kuɗinsu ba, sannan wasu da ba su da kuɗi kuma ba su da ubannin gida sun zama wani abu, sun ci zaɓuka. So ya ce duk wannan ƙoƙari ne na toshe cin hanci da rashawa, haka ne ko kuma aka kai wannan matakin.
To ɓangaren tsaro fa?
Yawa, to kamar ɓangaren tsaro, ya yi maganar cewa akwai wasu haka da yawa da aka kama, watakila irin yara ɗalibai 'yan makaranta, kuma an samu an kubuto da su. Sannan kuma ya yi maganar cewa akwai wasu da har yanzu suke hannun wato 'yan bindiga, inda ya nuna takaicinsa, ya ce shi ma yana jin wannan takaicin da iyayensu suke jin Na rashin kuɓutar da su zuwa wannan lokacin.
rashin kuɓutar da su.
Sannan kuma ya ce ya gode wa 'yan Najeriya sosai a cikin shekara 8 ɗin nan da ya yi. Sannan kuma ya sake neman buƙatar mutane su taimaka domin wato a samu tsaro duk wurare da ake da matsalar tsaro. Ya ce a taimaka a ba da bayanai saboda a samar da tsaro.
To da ƙarshe a gurguje, wani kira ga 'yan Najeriya a ƙarshen jawabin?
Haka, to Aisha, a ƙarshen jawabin yayin da yake kira ga 'yan Najeriya, ya zayyano su manyan ayyuka da ya misali wannan gadar ta Niger da kuma wasu tituna haka da ke haɗe jihohin Najeriya, da kuma rage dai wato satar mutane da kuma satar dabbobi da ya magana da sauransu. To a hakan ne kuma sai kira 'yan Najeriya, ya ce to yanzu lokaci ya yi shi da yanzu zai koma Daura ya je ya huta, don haka yana neman afuwan 'yan Najeriya duk wanda aka batawa da sauransu. Sannan kuma ya nemi haɗin kan 'yan Najeriya ga sabuwar gwamnati da za ta karɓi mulki, Aisha.
Ta ga da Salihu Adamu Usman da ƙarin bayanin da ya muna dangane da jawabin shugaban Najeriya na bankwana da ya yi wa al'ummar ƙasar. To har yanzu muna Najeriya, inda wasu manoman jihar Katsina suka koka kan jinkirin da suka ce suna ta fuskanta wajen samun wani bashin noman rogo da suka yi rijistar neman su tun shekaru 4 da suka gabata, amma kuma har yanzu shiru suke ji. Sai dai shugaban reshen jihar ta Katsina na ƙungiyar noman rogon ta Najeriya ya ce wasu matsaloli ne suka kawo cikas bayan da aka bayar da bashin a mafi rinjayen ƙananan hukumomin jihar. Amma dai nan ba da daɗewa ba za a ci gaba da bayar da bashin ga manoman rogon, kuma za a fara ne daga kan manoman da suke jira, kamar yadda za a ji a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Manoman da suka bara game da jinkirin samun bashin na noman rogo sun fito ne daga yankin karamar hukumar Kafur a jihar ta Katsina, kuma Haladu Abubakar ɗan Kanjiba yana ɗaya daga cikinsu.
Wannan tsarin noma na rogo mun ɗauki da kima da mahimmanci ba don komi ba, an kawo shi ta tsarin hannun iyayenmu, shugabanninmu, sarakunan gargajiya, daga tai har ya zuwa ga masu unguwanni, aka zaɓo waɗanda za a yi shirin da su.
Daga ƙarshe kowanne mutum ɗaya wanda zai shiga wannan rijistar noma sai da aka anshi ₦1,000 a hannun shi, wanda yake akalla ƙaramar hukumar Kafur mu kaɗai mun kai mutum 5,600 ne daidai na farkon shekara kenan. To ina aka kwana, ina aka tashi, shiru dai ba a yi wannan tsari ba sai da shekara ta zago sai aka dawo da tsarin cewa wa'ancan mutane an ɗan samu wani akasi, saboda haka za a zo a mai da mutanen nan 2,000 amma.